Da fatan an waye gari kuma an wuni cikin ƙoshin lafiya. A yau muna cikin sabon shiri ko kuma shiri na musamman da yake tattaunawa akan kasuwar Ramadan, wanda a yau gamu a wani ɓangare da ake mu'amala da ji, wato lemo irin na kala dai kala daban-daban, wanda za ku ji mu a cikin wannan shiri. Da farko muna tare da wani malami wanda shine mamallakin wannan kamfanin da muke tsaye. Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da warhaka. Ya kasuwa, ya al'amura?
Barka, alhamdulillah kasuwa.
Ko za ka iya yi mana bayani in aka yi la'akari da jin ya kasance kala-kala, ko za ka iya mana bayanin su jiji ɗin nan daga ina kuke haɗo su har ku zo ku bawa mutane waɗanda suke masaya ne gare ku?
To ji akwai su kala-kala daga ko ta ko ina suna hitowa, muna samu ko na ko ina. Muna samu na Najeriya, muna samu daga Dubai, na ko ina suna shigo mana ji.
In muka yi la'akari da wannan lokacin da muke ciki, musamman na ƙuratowar shi wannan azumin Ramadan, wani ji ne wanda kamar ya hi ƙarfi wanda mutane suka hi nema kai da kai?
To ji wanda mutane sun ka nema kai da kai, dukansu dai ana ɗauka. Wannan kanet na cikin roba wannan duka ji dai alhamdulillah mu dai ba mu ga mai matsala nan, ko wani irin ji mutane suna ɗauka.
Amma ba ku iya tantance kamar wanne ya hi saurin in kun kawo shi ya ƙare da wuri?
Dukansu alhamdulillah suna hita.
Akwai wata matsala da kuke samu daga ɓangaren kasuwanci tsakanin ku da waɗanda suke ƙirƙiro jin suna kawo?
Ji alhamdulillah ba mu taɓa samun matsala ko guda da waɗannan mutane.
Daga ɓangaren 'yan kasuwa kuma fa?
Daga ɓangaren 'yan kasuwa ma ba mu samu matsala, kuma ba mu fata mu samu matsala.
To ya za a misalta yawan masaya jin a wannan lokacin da muke na azumin Ramadana da ke kusa-kusa da muke dai kai tsaye? Ya za a misalta sayan ji da kuma wasu lokuta baya da suka wuce?
To yanzu sayan ji ya yawaita fiye da lokatukan sun ka wuce. Sayan da ake yi mishi shine ana sayan shi ne a tanada saboda watan Ramadan.
A baya kuma waɗanne dalilai ne suke sa ana samu a sayi ji ɗin kamar yadda ya kamata? Kamar a baya, yanzu mutane suna saye ne saboda su aje albarkacin watan azumin Ramadan zai kasance masu kamar wani dalili na ajiya, haka ke so ka ce. To amma a bayan menene dalilan da ya sa mutane suke sayen shi wanda zai ba mu dama ta iya auna tsakanin bayan da kuma bana wanne ne wanda ya yi yawa? To a bayan menene dalilin da ya sa mutane suke zuwa suna saye?
A baya. A baya suna saye ne. Lokaci wannan masu sha suna saye kaɗan kaɗan suke saye, kuma masu saidawan ma suna sayen shi amma ba su ɗaukar shi kamar yadda suke ɗauka yanzu. Ɗaukar da suke yi mishi, kana ganin mutum mai saida ne ma, mai saida yana iya ɗauki karton biyu, karton uku, karton huɗu. Mai sha gida karton guda demi karton a baya. Amma yanzu saboda wannan azumi da zai zuwa, alhamdulillah kana gani mai saidawa yana ɗauka fiye da karto 20, karto 25, mai ƙarfi yana ɗauka sama da haka nan. Masu sha kana iya samun mai ɗauka karton biyar, karton 10 saboda albarkar azumi watan Ramadan.
A cikin wuni in kamar za ku misalta tsakanin waɗanda suke saye da waɗanda suke sha a nan wurinku, in za ku auna yawansu, waɗanne ne kamar za a cewa su suka fi yawa?
Masu saye da masu sha da masu saida.
In misali aka auna yau adadi kaza ne masu saye suka saye, yau adadi kaza ne masu sha suka saye, to waɗanne ne za a ga kamar su ne suka fi yawa?
Masu saida za su yi sayen da yawa saboda su masu saye in sun saye za su tafi su aje ne sai sun sha iya ƙare su zaka su saye. Masu saidawa kuma suna ɗauka ne su saye su tai su saida, kenan kaga su sun yi masu sha sayan jin da yawa.
To ba ku samun wasu koke-koke haka game da waɗanda suke zuwa su saye ko kuma waɗanda suke zuwa su sara game da wani fifiko na kuɗaɗen shi ji ɗin? Tunda na san zai wahala a ce dukansu gaba ɗaya kuɗinsu ɗaya, kamar yadda ka misalta wasu na zuwa daga har nesa, wasu suna nan kusa-kusa, wasu suna cikin ƙasa.
To yanzu dai alhamdulillah ba mu samu matsala da kowa ba, kuma ba mu ji kukan kowa bisa ga ji ga wanda ya tsada ko kuma ga wanda ya musu tsada. Kowane ji da yake ji ba kalitan su guda ba, kenan wani yana iya hi wani kuɗi. Kenan ana iya ganewa mai sayan su iya zo Shina gane wanga da wanga ba ɗaya ne ba. Daɗin nasu ba guda ne ba, kenan dan haka kuɗin su bai zama guda.
Kamar misali, jiji ne da kuke siyowa daga kamfanoni mabambanta, to dole ne sai ya zama wani ya wani riba. Shin akwai wani kamfani wanda kuke tunanin ku ga ra'ayinku inda san samu ne su rage kuɗin da suke saida muku shi?
To yanzu dai ba mu da matsala wannan. Wannan ba mu samu matsala bisa ga abin da muke samu kaɗan in nan ya hita dai, Allah ya sa albarka.
Amma kuma koda daga abin da ya shahi, in muka yi la'akari da yawan ji ɗin da kuke da, kun misalta cewa ji wani daga gari kaza, wani daga yanki kaza, wani daga wuri kaza. Shin ko za ka iya mana bayanin adadin kala-kalan jin da kuke kawowa a wannan wurin?
Kamar ji wanda kala nawa ake
Shi lemon kenan kala-kala, har kamar kala nawa ne kuke kawowa nan?
To abin da zan faɗa ma sai in ce ma ji wanda muke kawowa bai da iyaka. Muna kawowa kala kala, ko ba gaskiya ba? Tunda ko ta ko ina ji yana shigo muna. Ko ta ko ina na faɗa ma kamar ɗazun na faɗa ma na Najeriya na shigowa, na Dubai na shigowa, na Cote d'Ivoire, ko ta ko ina ji dai na shigowa mutane, ji na ƙwarai. Ko ta ko ina suna shigo mana.
Wa'inne suka fi yawa cikin wa'inda suke shigo muku?
Na Dubai da na Najeriya sun fi shigowa da yawa.
Dole sai ya kasance koda ta hanyar ɗanɗano, tunda kana magana kamar wani na da gaza, wani bai da, wani mai yiwuwa yana da zaƙi, wani bai da. To wani irin bambanci ne wanda aka yi tantancewa tsakanin wannan ji? Misali, za ka iya kallon wannan ji ɗin, shi yana da kaza, wancan yana da kaza, wancan ya rago wajen kaza. Yaya za ka misalta su?
Na Niger in.
Yana da mi?
Na Niger in ya fi ɗanɗano.
Kamar yaya ɗanɗano kenan?
Kama ya hi su ɗanɗano, ya hi su daɗi, kuma bayan wannan hitan ma ya hi su. Saboda shi yana da daɗi. Kuma ana tsaya na a yi shi da kyau, mai kyau na gaskiya. To shi yasa mun an hi ɗaukan mu na Niger in nan saboda ɗanɗanon shi ya hi su ɗanɗano, ya hi
Su kuma sauran menene ke gare su wanda yake shi ma kamar in muka yi la'akari da yadda al'umma suke wuni da yunwa a lokacin azumin watan Ramadan, to dole ne ana da buƙatar mutum ji ɗin da zai sha ya kasance yana ɗan gina jiki ko kuma yana wani abu dai wanda dai zai sa mai azumi dai ya ɗan samu warwarewa irin haka. Wani irin abu ne ke akwai cikin ji ɗin wanda ake tunanin cewa kamar ta haka shan shi zai iya kasancewa alheri ga mai azumi?
Mai azumi in ya sha ji zai jin duk wani inin da ya yi da azumi, abin zai jin wahalar ta sauka mishi. Saboda shi abu ne wanda in ka ini da yunwa ko ƙishirwa ko baka ci abinci ba ko baka sha ruwa ba, in ka ɗauki shi kaɗan ka sha, abin zai yi ma dama saboda albarkacin shi.
To duka kowane ji ne yake da irin wannan salon ko a'a akwai wani kala wanda shi ya fi ƙarfi ta nan ɓangaren?
Dukkan ji haka ne.
Babu bambanci tsakanin su kenan ta nan ɓangaren.
Babu bambanci tsakanin su. Ji dai in ka ini da azumi ko da wani ƙishirwa ko ka yi wani wahala, in ka sha ji za ka shan abin ya yi ma sauƙi.
Idan za a misalta yawan ji ɗin gabaki ɗaya, wanne ne za a cewa kamar shi ya fi sauƙi, wanda saboda sauƙin shi al'umma sun yi bibiya ko kuma sun yi zuwa su saye shi musamman a lokacin na azumin watan Ramadan?
Jin mu na Nijar ya fi sauƙi.
To.
Ya fi fita da kowane ji saboda sauƙin da an kai mishi. Ya fi kowane.
In muka yi la'akari da akwai hatta ji wanda ake kawowa daga ƙasashen waje wanda ake saida har dala 30, to kuma sai muga kamar Niger mafi yawanci ji daga 50 zuwa sama. Ta yaya kake misalta cewa ji ɗin Niger ya fi sauƙi kenan?
Saboda ji ɗin Nijar namu ne na ƙasanmu, kuma ana tsayawa na a gyara shi a yi shi da kyau yadda ya kamata.
Wannan ba yabon kai ba ne saboda kana ɗan Niger?
Ba yabon kai ba ne.
To sai mu ce in mun koma ɓangaren matsaloli da ake fuskanta haka tsakanin ɓangarorin kasuwanci, masu zuwa su sayi da masu zuwa suna sara, shin babu wasu waɗanda suke nuna muku kamar ajiya ko kuma wani abu mai kama da haka yana iya yin dalilin wani ɓangare daga ji ɗin ya samu matsala, ko kuma ku dai samu wata irin matsala wadda dai zaka iya ba mu misali da ita a tsakanin ku da 'yan kasuwa masu sayan guda-guda ko sarin?
Kuma mutum sai ya samu ji jiya ya sayi ji bai da kyau, ya lalace ko
Ko wani abu mai kama da haka, ko kuma dai wani abu wanda yake matsayin matsala sunan shi.
Wannan ba mu taɓa samun shi ba.
Kuma cikin wasu ɓangarori ba ku ji cewa ana iya samun irin wannan matsalar ba?
Ba mu ji ba, kuma ba mu tsammanin mu ji, saboda ji nan ana tsaya ne a yi su da kyau yadda ya kamata.
Kamar yadda ka misalta, jin Nijar ya kasance ji ɗin da yake kamar mafifici daga cikin jerin ji wanda ake amfani da su a nan. Ko ya za ka misalta mana yawan kamfanonin da ke akwai cikin Nijar waɗanda suke ƙirƙiro wannan ji?
To, ji na Nijar, abin ga ji kamfanoni suna da yawa. Ban san iyakan misalantin sarwan ba, amma akwai daga kaɗan waɗanda na sani.
Sun kai kamar guda nawa misali?
Sun kai guda kamar guda huɗu hakan.
Shin albarkacin watan azumin Ramadan da ke zuwa, ba ku sani ba ko a sanarwa wani kamfani wanda ya ce zai ba da wata gudunmuwa tashi wadda a matsayin shi na wanda yake cikin ƙasa zai ba masu azumi domin samun sauƙi, ko ta hanyar rage farashi ko ta hanyar rarrabawa da makamantansu?
To, wannan dai ban ji shi ba takwana.
Wa'insu matsaloli haka na rashin gane ma juna ko na rashin jituwa irin tsakanin kamfanoni Ko kuma tsakanin masaya da lemun kamfani kaza da sauransu.
Kamfani da kamfani. Ba mu samu wannan matsala ba, kuma ita matsala ka san in ana aiki shi ake cewa concurrence ko. Wannan in an ga za a same ta, za a tsaya ne da wannan kamfani da wancan kamfani da wancan kamfani, sai su zo su zamna a tattauna a gane ma juna.
A taƙaice suna da ƙungiya wacce suke fahimtar juna a cikin ta kenan.
Suna da.
To, ta la'akari da mai sayan kaya da muke tunanin cewa shi ma ya kamata a ce mun ji ra'ayin shi, sai mu ce Malam Hassan, mun gode.
Assalamu alaikum.
Malam, barka da warhaka.
Barka ka dai, wallahi muna lafiya.
Ga ka dai a shago, da alama kai ma dai yanda aka yi ka zo ne cikin jerin masaya lemu ko?
Sosai, haka nan dai ne.
To, ko za ka iya mana bayanin sunanka?
Ya to, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Lalle ga shi na zo Etablas Ruti Haru Banda Ramfoi. Lalle na zo sayan kaya ne, ga sunan, masha Allah, alhamdulillah, kaya kala kala dai irin wanda kuke so ji ga sunan. Dai na zaka na saye na samu sauƙi, alhamdulillah, domin watan Ramadana da za ya zo da 'yan kwanaki kaɗan. Lallai na zo ni ma na siyayya, gashi na samu rahusa kuma. Lallai kaya kala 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 ga sunan, duk akwai su, duk wani iri da mutum ke so kaya akwai su.
Idan muka yi la'akari da tattaunawa da kai a matsayinka na mai sayan kaya, ba ɗaya daga cikin masu shago ba ko mai matsayin wanda yake bayyana kayan a matsayin saya, kai a matsayinka na wanda ya zo sayan shi, me ka lura daga sauƙin da ke akwai ga abin da ya shafi lemu irin wannan na kwalba, na roba da makamantansu?
Gaskiya suna da sauƙi sosai. Wanda duk da za a yi a cikinsu ba a rasa masu tsada ba, amma dai wata tsada ba ce yau, don da haka muna fatan su ma masu kayan su mana sauƙi, amma duk da haka dai akwai masu sauƙi sosai daga cikinsu, kuma alhamdulillah kaya suna da kyau.
Wane dalilai ne yake sa kana zuwa sayan lemu ko kuma ka zo sayan lemu? Shin kai ɗan kasuwa ne mai saidawa ko kuma a'a mutum ne wanda yake saye yana sha?
A ni ba ɗan kasuwa ba ne, ni ina zuwa ne in saye domin in sha. So domin lemon yana da kyau, kuma yana da kyau, lemon yana da daɗi. Domin haka nake zuwa, ina zakkuwa ne ina sayan shi. Eh, domin wannan kullum nake zuwa ina sayan shi.
Duk lokacin da kaga mutum ya ware wani abu guda ɗaya yana amfani da shi lokaci zuwa lokaci cewa kaza da kaza kaza, ina son kaza, ina kaza, akwai abin da ya gani yake ganin cewa yana da muhimmanci. Menene muhimmancin sayan lemu irin wannan magare ka kai?
To ka san shi lemu ya sarrafan daga rayuwar jama'a. Akwai lemun da wani shi a wurin shi lemu guda ya gane mishi a wurin shi ya ɗanɗanon shi bisa ga sarwar lemu. Shi kuma a wurin wasu ba haka za su ji ba.
To kai a wurinka ya ne take? Lemun guda ka ware ko kuma kowane ɗiba?
A ni a wurina lemu dai guda nake sha zuwa biyu haka, wanda dai ba wuce na zaka sai ba ma wuce shan su dai ne ba.
Eh, to shikenan, mun gode.
Assalamu alaikum.
Allah ya saka da.